Labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a labaran Ray Power. Yau dai muna 21 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Kuna kuma tare da gidan rediyo Ray Power, tasha ta farko mai zaman kanta. Sunana Awal Ibrahim, ga labaran. Jam'iyyar APC ta jihar Kano ta yi fatali da zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar ranar Asabar da ta gabata, tare da buƙatar hukumar zaɓe da ta soke zaɓen. Shugaban jam'iyyar na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, ne ya bayyana hakan lokacin taron manema labarai wanda ya gudana a ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar na jihar Kano. Honorable Abdullahi Abbas ya kuma buƙaci magoya bayan jam'iyyar APC na jihar baki ɗaya da su zauna lafiya da juna, su yi haƙuri cewa jam'iyyar APC za ta yi duk abin da ya kamata domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen ta hanyar da ta doka ta tanada. Kan hakan mun samu tattaunawa da jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC ta jihar Kano, wato Honorable Ahmad Aruwa.
Dan takarar gwamnan jihar Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mai girma majority leader na jam'iyyar APC wanda yake na ƙasa, Alhassan Ado Doguwa.
Na'am.
An da ake cewa kiran an kirawo wato a taron manema labarai wanda ita uwar jam'iyya ta jihar Kano ta faɗi matsayarta.
To.
Shi kansa matsayin shi ɗan takara da kuma irin takarar da muka yi. Na farko, uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano bata lamunci yadda aka gabatar da dukkanin tsare-tsare na gabatar da shi kansa sanarwa da hukumar zaɓe ta yi akan wato abin da ita waɗannan 'yan takarkaru suka gabatar a wannan zaɓe da aka ran Asabar ba, wadda ta nuna cewa ita hukumar zaɓe ta yi sanarwa akan kurakurai wadda ita jam'iyyar APC a wannan gaba take ganin bata lamunci wannan sakamako da aka sanar ba.
Kana nufin sakamakon da hukuma ta jiha ta sanar?
A'a, sakamakon hukumar zaɓe na ƙasa wadda ta sanar na jiha.
To.
'Yan takarar gwamna. Kana ji na ko?
Kwarai kuwa, ina jin ka.
To, bisa wannan kurakurai da ita uwar jam'iyyar APC ta gano ta kuma tabbatar da su, wannan dalili yasa ita uwar jam'iyya bata amince da wannan sakamako na takarar gwamna da aka gabatar a wato a wannan sati, ko in ce a wannan lokaci, wadda ita hukumar zaɓe ta gabatar ba. Da aka kirawo manema labarai, mun faɗi matsayarmu da kuma irin matakan da ya kamata za a ɗauka. Mu kuma mun yi kira ga dukkanin al'ummar jihar Kano, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, da kowa ya kwantar da hankalinsa, za a yi bibiya ta hanyoyin da doka ta amince da shi.
To, ganin cewa ba a da ba da wannan sakamako na ƙarshe, a ƙarshe wani mataki za ku ɗauka?
Magana da ka san duk wani abu da ya shafi harka ta shari'a yana nan ƙarƙashin ƙasa a ƙasa. Idan hukumar zaɓe ta hanyoyin da ya dace mu bi ba mu samu dukkanin abin da muke gani ya kamata ba, to amma za mu ɗauki dukkanin matakai ne kuma na shari'a cikin ikon Allah.
Kana nufin za ka tafi kotu kenan ko kuwa?
Kwarai da gaske kuwa, za mu tafi kotu.
A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ayyana Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Zamfara da aka gabatar a Asabar da ta gabata. Dauda, wanda ya samu ƙuri'u 377,726, yayin da abokin karawarsa, wato gwamna mai ci yanzu Bello Muhammad, ya samu ƙuri'u 311,976. Zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya jaddada kudurinsa na ci gaba da aiwatar da manufofin gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso. Majiyarmu ta rawaito cewa zababben gwamnan ya bayyana tsare-tsaren tabbatar da ingantaccen ilimi, shirye-shiryen karfafawa matasa da kuma tsarin manufofi masu bunƙasa sana'o'i da kasuwanci, da kammala ayyukan da aka yi watsi da su, da kuma shirin kula da mata musamman masu juna biyu kyauta, da samar da yanayi mai kyau na ci gaban kasuwanci a jihar Kano. Abba Yusuf ya bayyana hakan yayin karɓan jami'an hukumar INEC a yayin bayyana shi da suka yi a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Daga jihar Rivers kuwa, jam'iyyun adawa a jihar Rivers sun buƙaci a soke zaɓen gwamna da aka gabatar a Asabar ɗin da ta gabata. 'Yan takarar sun yi kira ne bayan da aka ayyana ɗan takarar gwamnatin na jam'iyyar PDP, Sim Fubara, a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u sama da 300 a daren ranar Litinin da ya gabata. Dukkanin 'yan takarar jam'iyyun adawa na APC, ADC, NRM sun soki sakamakon da ya ambata Fubara a matsayin gwamna, sakamakon da suka ayyana cewa Cike yake da kurakurai. A ƙarshe, gamaryar jam'iyyun adawar sun soki jami'an tsaro da cewa sun taka rawa kan samar da hargitsi da kuma tayar da tarzoma a yayin zaɓen. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta gurfanar da mai shiga tsakani da 'yan ta'adda da suka sace fasinjojin jirgin ƙasa da ke zarya tsakanin jihar Kaduna da Abuja, wato Tukur Mamu, inda take zargin shi da laifuka guda 10 da suke da alaƙa da ta'addanci. An dai kama Mamu a filin jirgin saman Alkahira na ƙasar Masar ranar 6 ga watan Satumba shekarar da ta gabata kan hanyar shi ta zuwa ƙasar Saudiya. Ana dai zargin Mamu da taimakawa 'yan ƙungiyar Boko Haram ta hanyar kisa da kuma tayarwa 'yan ƙasa da ba su ji ba ba su gani ba hankali. Ana kuma zargin shi da amsar kuɗi daga hannun iyalan wasu fasinjojin jirgin da ƙungiyar Boko Haram ɗin ta tsare. To a nan kuma, hukumar rediyo da kafafen yada labarai na Dar Communication, wato Ray Power, ke amfani da wannan dama ta sanar da masu saurarenta da kuma sauran al'umma cewa Muktar Ali Tukura dan mutanen Gwammaja ba ma'aikacin gidan rediyo Ray Power ba ne waɗanda suke da mallaki da AIT, kuma ba a yarda wani ko wata ya yi alaƙa ta kuɗi da shi ba. Hukumar gidan Ray Power, wato Dar Communication, na sanar da al'umma cewa dukkan wanda ya harkar ta kuɗi da shi da sunan wannan gidan rediyo ya yi ne da kisa ƙashin kanshi. Sanarwa daga hukumar Dar Communication, mamallakan Ray Power da AIT. To jama'a, duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin waɗanda suka tallafa labaran ya bayyana, sai kuma wanda ya sa ni da ku, Yusuf Isa Badawa, ni Awal Ibrahim nake cewa assalamu alaikum, a kwana lafiya.